Farkon inda na fahimce su, wani lokaci za mu je Coventry, an gayyace mu taron forces, sai muka tafi, muna cikin jirgi ana ta abin nan, ban ma samu seat ba, jirgin ƙasa, muna tsaye, sai ce, "Sheikh Jabir, wai ka san me ya auku wai? Da ina sallah kawai ni zo ni bar sallah." Ya ce saboda ayyuka suka yi yawa, ni ga ya kamata ya ajiye wasu aiki, sai da aje sallah. Kaga ne kuma saboda kaga ita sallah har sau biyar ake yi a yini, kuma ayyuka su yi yawa da aka shi ya aje sallah.
Shi yasa a cikin ayyukan da yake kullum.
Ya ce daga baya yace zan iya sallar nan ko ba zan iya sallar nan ba. Ka san me, Sheikh Jabir, Disamba ne fara sallah, ko da aka haka ba ai shekara ɗaya Disamba ba, wai Disamba fara sallah. Sai ce kai, shi Allah ba su da addini, to Allah ba ya ƙyale ka baka yi sallah ba wani lokaci, bale ni ba ka kama kaina. Na ɗaya kenan. Na biyu akwai Mavish. Mavish ita ma wata yarinya ce mai ƙoƙari, ƙoƙarin kai da kawo. In misali duk abubuwa yana magana abubuwa addini, sai ka aza ga irin wata daura karantar da addini. A'a, idan ana abubuwa ita wajen raba abinci da ƙoƙarin decoration, duka haɗe su duk cikin ayyukan musulunci ne nake gaya maka.
Tana da kuzari a nan sosai.
Wani abu dai da wai an zo wajen game ɗin yara, a ce za a tsaya a yi planning awa 4, za ta iya tsaya a yi planning da ita. Tana da ƙoƙari, tana da yar ita asalin ina tsammanin mahaifiyarta Indiya, babanta Pakistan ne, suna amma can aka haife ta. Maybe tana cikin cabinet ina wanda su aka meeting ko da yaushe. Ran nan na fito sallar azahar, ina tafiya sai kawai ta kiran da waya. In kiran daga, "Assalamu alaikum Mavish, assalamu alaikum Sheikh." Ce alaikum salam. Talla fatawa gari ta yanzu ba aikin ce me fatawa? Ta ce na zo masallaci an gama sallah azhar. Shin azhar ai raka'a huɗu ce ko? Ce ai raka'a huɗu ce. Kaga a nan wajen mu kowa ya wuce tambayi azhar raka'a huɗu ce, saboda ita jam'i kawai ta saba shiga ta tafi. Don haka yanzu ita za ta yi da ɗaya, kila na farko za ta fara sallah ita kaɗai ba cikin jam'i ba. Don haka raka'a huɗu ce ko azhar? Ni ce eh. Ta ce biyu da Fatiha da sura ko? Ce eh. Ce sai a zauna, sai a koma tashi a karanta biyu Fatiha ɗaya ko? Ni ce eh. Ta ce jazakallahu khair. Ta ce masha Allah baby. Sai ce ya kamata fa in san irin mutane da ke mu'amala da su, magana komi in kawo haram la ya juz biɗa ba ta tafiya da waɗannan mutane, waɗannan mutane dole a sassauta.
Da kuma Nisantan su da sauransu.
A ba magana nisantar su ko ya jibu hijiranu, ba su ake wa wannan ba. Don haka sai ni ƙara fahimta, don ka fahimci nature ɗin mutanen da mutum a Nottingham. Ka san ni ne liman. Masallaci da inda nike zuwa masallaci da inda nike karatu minti 13 ne, tafiya minti 13 normal. Idan na diba ni ga sauran minti 13 a tada sallah ko saura 15 matsala, sai in so masallaci, sai in samu sallah, sai in koma tafiya. Ka san Ingila ita tafiyar ƙasa ce, ita tafiyar ƙasa tafi komai yawa a Ingila. Akwai tafiya yanzu, tafiyar da nace maka minti 15, 13, inda mota ne za ka yi kila sai ka yi minti 13 su ma, saboda hanyar mai tafiya ƙasa daban na mai mota, sai ka yi wani zagaye, duk da mota tana da sauri amma za ka iya istigraƙin wannan lokacin. Wata Ingila akwai mafi yawan kulawa da mai tafiya ƙasa akan mai tafiya da
Mai tafiya da abin hawa.
Da abin hawa. Ina baka labari.
Na'am.
To masallaci sai in dinga zuwa, in zo sallar azahar, sallar la'asar, sallar magariba, sallar isha'i, su nake masallaci. Asuba a can unguwar da nake asuba. Sai ran nan to sallah akwai wani ban mamaki a lokutan sallah a Ingila. Akwai lokacin da tsakanin azahar da la'asar minti 5 ne. Ana gama sallar azahar lokacin la'asar yayi sai a tashi ayi la'asar.
Saboda yanayin
Saboda yanayin su. Akwai lokacin da tsakanin azahar da la'asar awa 5 ne. Awa 5. Don haka za ku yi azahar, la'asar. Ka sa lokacin fa akwai lokacin da magariba ka yi Ingila ƙarfe 4 da wani waye. Lokacin da wata lokacin azumi mutane ke wahala, sai ya kasance an sha ruwa wasu wani lokaci a canza, an sha ruwa ƙarfe 9 da wani abu. Isha'i an yi ta ƙarfe 10, an yi asuba 12 ko ƙarfe 1 da wani abu. 'Yan awoyi 3, 4. Kaza awoyi 3, awa azumi dai ana azumi awa 17, sai ya kasance awa 5 ne kawai daren da faduwar rana har fito alfijiri awa.
Da Alfijir.
So saboda canzawar lokaci, to sallar azahar da la'asar ta fi sauƙi idan ana gama azahar za a tashi a yi la'asar. Kaga zuwa ɗaya kai minti 5 tsakanin azahar da la'asar an gama, ba matsala. Na ɗaya kenan. Ko kuma ya kai minti 10 za a iya jira ka tsaya ka yi wasu azkar, ka yi karatun Ƙur'ani, ka yi nafila. Haka idan awa 5 ne ba matsala. Za ka zo a yi azahar, ka koma a yi la'asar. To inda ya fi ko ina wahala, inda tsakanin su minti 30 ne.
Takaitacce ne sosai, bai da tsawo.
Saboda yanzu yanzu ina ce maka minti 13 nake zuwa. Idan na zo aka gama sallah, idan na ce na koma minti 13, zan koma dawowa minti 13, kaga rabin awa ta yi.
Rabin awa ta yi.
Don haka ko dai in tsaya masallaci ina jiran wata sallah zuwa wata sallah minti 30, ko kuma Kawai na rasa wata sallah. Saboda haka sai ya kasance cewa lokacin da sallah ta fi kowa wahala, kuma ina gaya maka ba ni kaɗai ba, ga dukkan kusan kowa daga nesa yake zuwa masallaci. Don haka lokacin da sallah ta fi wahala, lokacin da akwai tazara ta minti 20, 30, irin wannan lokacin. Sai wata rana ran Juma'a na zo na yi ba da sallan Juma'a, an gama sallan Juma'a sai akwai saura kamar minti 30. So kawai ban iya zauna a masallaci ba, kuma ba zan iya koma inda nake karatu ba, sai na ce bari in shiga library. Library ba ta da nisa, idan lokaci yayi sai in zo.
Sai ka fito.
Ina zuwa sai na tarar da mutane na fitowa masallaci. Sai wani tare ni, "Sheikh Jabir, Sheikh Jabir," ce, "Yau an yi bidi'a." Ce, "Wace bidi'a aka yi?" Ya ce wasu wani ne suka ce su wallahi ba za su jira ba, sun yi sallah su kai lokaci su tafi abin su. Wallahi ba za su iya jira ba. Saboda na gaya maka ya fi komai damuwa. Da minti 30 ne tsakanin azahar da la'asar.
Gaskiya.
To in ka gama azahar ka ce ka tafi wani ina minti 13 kila, wani minti 10 yake, wani minti 15 yake, wani minti 20 yake. Kuma ka san shaiɗan, tsayawa jiran sallah akwai wahala.
Suna so, ban san duk da yake ka san ana ganin kamar a Turai ana ba irin kamar lokaci muhimmanci. To a irin ɗan jiran da za su yi a wannan lokaci ne suke ganin kamar yayi yawa.
Saboda ba lokaci muhimmanci, saboda ba kowa ya samu permission ɗin hitowa sallah ba. Wani yana lab, yana wani aikin da in ya ja lokaci zai kaza, wani na kaza, wani na kaza. Haka wata ana cikin huɗubar Juma'a, don shi akwai fahimta, wani kawai sai ya tashi ya tahiya ta wallahi in ga lokaci wani abu ya ba ma magana tun ba da sallah ba, Ya tashi ya tahiya ta kawai.
Ba ba gama huɗu ba bai tashi.
Kana gani kana wata kana huɗuba wani ya ɗauki jikka ta kawai. Bakin lokaci da ba su ya jira haka Allah dai ya ba su. Da haka kai ka je ka ta huɗubar ka kawai, shi wallahi ya wuce. To bayan baka labarin abin da ya auku ran nan. Sheikh Jabir, an yi bidi'a, wani ya ce shi ba zai iya jira ba, da haka wasu ga ana sallah su ma sun ga an yi sallah. To ko da na zo ana fitowa masallaci an gama sallah. Damuwa ta kama ni a matsayina na ni ne shugaba, na matsayina na wa'annan duk ƙasa na suke gefen addini. Sai na shigo. To ko da na shigo masallaci akwai wanda shi kuma lokacin sun taho irina ne, sun taho on time, an san lokacin sallah sun zo. Ana zuwa sai muka kai kamar mu uku huɗu aka za mu yi sallah. Sai na sa wani na ce ba da sallah a matsayina na babba. Ka san Sheikh Jabir ke magana.
Sheikh Jabir.
So Sheikh Jabir yana diba ya ga ya almajirai. Kaifar ra'iyya.
Bin ra'iyya.
Sai nisa ɗaya daga cikin ra'iyya ya ba da sallah. Kawai ni iƙama. Ina gama iƙama, irin juyo nan da ake a ce ku daidaita sahu. Sai juyo ce shi raka'a biyu zai yi. Sai ni ce ƙasar kake? Sai ce sauri dai yake wallahi. Sai ce ga wata kwaɓa, ai wata kwaɓa a sai ga wata za a sake yi. Sai sauri kake? Ya ce eh. Sai in ce to dawo shigo cikin mamu, ni bari in ba da sallah. Na yi ma alƙawari saboda ba sai da zan gyara wannan lamarin ba.
A to.
Saboda kai in ce mai a'a ba haka ba, ya je ya raka uku. Ko ya ƙi ruku'i ga ɗaya. Tunda sauri yake.
Kara shi idan ka raka biyu ya fita, ya tafi ya barka.
To ga haka ai shi da ba liban ba ne. Yanzu muna sa shi Nuna mai huɗu zai yi ya yadda yawa wata sujuda ɗaya ɗaya da sauri yake.
Shi kaɗai ta shafa. A in ya zo ma a cikin rako ya riga ya yi sujada ɗaiɗai.
Shi duka gudu ai kai ya rage, tunda dai kawai shi ya yi azmat cewa lalle huɗu na sun yi yawa wannan lokacin saboda sauri yake.
Astaghfirullah. Ya Allah, ya Allah.
Sai ce to eh haƙuri, shigo ciki, ni bari in shiga in ba da sallah. Amma na yi ma alƙawarin ba zan bai ci to. Sai ya dawo baya, ni ya kama ni shiga ba da sallah da bani ya kama.
Baka dai bi ya tafi ya barka ba.
Bayan mun gama sallah sai ce mai in ya gama abin da yake ina neman shi. Ya gama ya dawo ya sabban ba nan ma na haɗu da shi ba, bayan kwana ɗaya ko kwana biyu, ce nan ya aka yi haka?
Ya Allah.
Shi ce shi wallahi ya ji an ce addini sauƙi gare shi, babu wahaso a ciki.
Allah sarki. Wayyo.
Amma shi aka yi kasallo ne da huɗu ta samu yayi wanda guda ko biyu.
Idan abubuwa sun yi yawa.
Yawa. Na dawa abubuwa sun yawa, na gaya ma wacce da ya ce kawai ya ga kawai sai ya sake timetable ya ga schedule abubuwa, sai aka cire salloli aka ce saboda su suna da wani mafhum.
Allah sarki. Wayyo. Ayyuka sun yi
Akwai wanda ya ce min to Allah an ce mawadaci ne bai buƙatar sallah. To ka gani ina buƙatar waɗannan abubuwa. Haka shi Allah ya ce bai buƙatar kuma mafahim wa yake daban-daban.
Ya Allah. Ya Allah.
So wa'annan su ne irin nau'in mutanen da ni zama ciki.
Taib, Ya aka yi ka zauna da shi kace?
Na zauna da shi.
Ka gamsar da shi cewa
Na gamsar da shi, na nuna mai ba irin wannan sauƙi ake magana ba, ba irin kaza ake. Amma abu ne fa wanda sai da karatu. So da ni da ba ai haka ba, ai ban sai na da wannan fahimtar ba. Akwai fa mutanen da ke da fahimta in su ɗauki azumi lokacin da ake azumin nan awa 17 a can. In an sha ruwa Saudiya su sha abinsu su ma. Saboda ai Saudiya aka saukar da azumi.
La ilaha illallah.
Da aka ga rana kawai, amma dai aka sha ruwa Makka ai. To kai ka yi Makka addini ne can da aka saukar da Qur'ani ba a sha ruwa.
Su ma sun sha, kai me zai hana ka sha?
Kana nan riƙe da azumin ka. So mutane ne wanda suna da ban tausayi. So amma ina tabbatar maka ban taɓa jin daɗin zaman rayuwa ba kamar can. Akwai instances da zan yi ta baka in na zo na zamna.
Bayan sallah aka kewaye ni, mai neman shawara a rayuwa ta yi, mai neman fatawa, mai neman haka. Ni ji na zama dattijo. Shak ɗin ni ji ma ya shige ni.
Kana
Ka gane ko? Inna mashakhu manya dubu da bibata ni ji ma ai shekarun na zan shak kawai.
Na'am, Sheikh Jabir Sani Mai Hula.